الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Ina za mu, shafi na nawa za mu tashi? 63, lamba ta 23, masha Allah. Ya ce wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne, kana sariyatu Usama bin Zaidi, sariyar Usama bin Zaidi ila Harakat, zuwa Harakat. Kuna fahimta? Wa fi hadhihi, to, wa fi Ramadan min hadhihi sana kana sariyatu Khalid bin Walid, aka tura Khalid bin Walid da jama'ansa, radiyallahu anhu, li hadami Uzza, domin ya je rusa gunkin Uzza. Fahudimat, ya je rusa ta. Farko da ya je, sai je rusa ta, ya rusa gunkin, sai ya dawo. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ban ga komai ba." Ya ce, "A koma, baka yi aiki ba, saboda ga gunkin nan, ga ɗakin masu kula da gunkin kuma a nan gefe." Shi da ya zo kawai gunkin ya rusa ya koma an sai tafi. Sai Manzo ya ce, "A tun da baka taɓa wannan ɗakin, ai baka koma." Sai ya sake komawa. Da ya koma ya nufi wannan ɗakin, sai ga wata mace ta fito baƙa, ta taje gashin kanta gaba ɗaya ya fito, tana kururuwa, tana ihu. Kawai sai ya fille kanta, ya rusa ɗakin ma shi ɗin ma. Sannan ya koma ya sa Manzo ya ce, "Gaskiya ne, yanzu kam ka gane abin da nake faɗa." Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Shi yasa za ka ga tun a da kuma har yanzu haka ne, mafi yawa matsafa, boka ya ƙasaita, to zai yi ɗakin da ba kowa yake shiga ba. Wannan gunki na waje alama ce, ba ku gane ba, kamar wani symbol ne na yawa, na cewa na akwai wani dodo. To amma dodon yana na a ɗakin, kuma sai sun samo wani abu, wata halitta mai rai, sun zo sun ajiye a wurin. Kuma mafi yawa za ka ga biyu bisa uku a suran mace dodon nasu yake fitowa. Kuma zai mafi yawa zai fito ma tsirara ne, zigidir yake fitowa. Ko mutum ne in dai ka ƙasaita a wurin siyasa, in kai ɗan siyasa ne, in a mulki, in mulki ne, kasuwanci, kuɗi ke, kuna fahimta ai. Wanda ai su ne turaku guda uku na neman dole ma sai na yi ko waye, ko ma me zai faru. To in dai za a haɗa ka da wani isasshen boka wanda ya kai jallin bokanci, ya ƙure maleji, ya iya bokanci, to in ka je, in zai haɗa ka yi maka abin da yawa, zai ce, "To ka jira a wannan ɗakin, za ka yi baƙo, ko wani baƙo zai fito ma, ka gaya mai bukatarsa." To in zai fito ma, za ka ga a suran mace zai fito ma, ka ganta kyakkyawa, ko baƙa ko fara. In ku farare ne, sai ta fito a akasinku, sai ta fito baƙa ƙirin. In ku baƙaƙe kuma, sai ta fito a akasinku. Me akasin baƙi? Sai ka ganta ba kamar wata menene ba Indiya za mu ce ko wace iri, gata nan ne, haka za ta fito maka. To kaza kaza, me damuwan ka, waye kaza, a gama, ka juya ka tafi. To daga nan ka harbu kenan, baka isa duk abin da za ka yi sai ka zo ka yi liaison da su, kuma sai ka yi hidima, kuma sai an baka abin da za ka yi hidima da shi, kuma sai an baka dokoki da sharuɗa. A raba ka da Allah, a raba ka da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da Manzo ya zo ya yi Fatuhu Makka, ya buɗe Ka'aba, duk gumakan da suke wurin ya bubbuge 360, wannan na general ne, kowa da kowa. To bari ya bi na ƙabilu kuma da suka ƙasaita. In ka yi na general, to ƙabilar da ta ƙasaita za ta yi nata dodon don kare garinsu da family ɗinsu ko da ƙabilarsu ko da waye ɗinsu.
To su ma sai manzo ya ta aikawa a je a bubbuge su duka a gama da su, don udkhulu fi silmi kaffa. Allah sa muna gane. Ya ce wa fi Ramadan min hadhihi sana kana sariyatu Amr bin al-As. Amr bin al-As shi kuma aka tura shi li hadami Suwa'a, ya je rusa Suwa'a, fa hudimat, ya je ruguza ta. Suwa'a kuma gunki ne na Huzail bin Mudraka, ya je rusa su, ya gama da su. Ya ce wa fi Ramadan min hadhihi sana kana sariyatu Sa'ad bin Zaid al-Ashhali, shi ma li hadami Manata, ya je ruguza ta. Shi ma haka ya faru. Sa'ad yana zuwa wurin gunkin, sai mai kula da gidan, mai kula da ɗakin da dodon nasu yake, ya tambaye shi, "Me kake so?" Ya ce, "Manata yau nake so in gama da ita." Nan ma sai ya ga wata mace ta fito tsirara, sai fille mata kai, sai ruguza wannan gunki, ya gama da shi, ya dawo bayan an yi gumurzu. Kuma fa kar ka ɗauka da isansa kawai zai samu abun tubus-tubus. A masu abu sai sun yi ƙoƙarin kare abinsu iya inda ƙarfinsu ya tsaya. Da ƙarshe wanda suka yarda da gunki, wanda ake kifar da su, don dama kifarwa ne. In kuna da gunki aka turo kwamanda ya zo ya gama da gunkin, ai kamata ya gunkin ne zai je tare kwamandar, in dai gaskiya ne. To amma wannan gunkin ba zai iya ba, ku da kuka aje gunkin ku za ku je ku tare kwamandar. Sai an yi ba ta kashi, an yi abin da zai yiwu, an yi, an gumur ko an gama cin nasara a kanku, sannan sai a ƙaraso wurin gunkin kuma. Sannan shi kuma a gama da shi. Duk wasu kurtu da wani kulle-kulle da wani sambatu da tarkace da aka yi, da ƙona a ƙona, da fasawa a fasa, a gama da su. To haka suke yi. Allah ya sa mu gane. Saboda haka, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi Makka da kewayenta dai ya gama da wannan gumaka. To kai ma fa yanzu in za ka yi da'awa, sai ka dawo da shi kanka kuma. In za ka, kai ba mun ce mu masu koyi da manzo ba ne, sallallahu alaihi wasallam, to akwai irin waɗannan. Mu ma muna da namu irin namu. In za ka yi, to sai ka dawo cikinmu kuma kana karatu, kana karantarwa. Tunda kai baka da fawa na ka ɗauki ka naɗa kwamanda ya je ruguza su, sai ka riƙa ruguza su, sannan karatu da karantarwa. Ina ne za ka yi da darasi da mu'amalanka mai kyau da waye, ka yi iya abin da za ka iya yi. Kar ka ce, "A wancan nasu ne, kai ba za ka iya komai ba." A'a, kai ma akwai gudunmawa da za ka ba musulunci ya amfana da kai. Ya ce wa fi Shawwal min hadhihi sana kana sariyatu Khalid bin Walid ila Bani Jazima. A wannan shekarar ne a Shawwal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid bin Walid zuwa Bani Jazima. Fa qatala minhum rajulan ba'da ma aslamu. Khalid sai kashe wasu mutane a cikinsu bayan sun musulunta. Fa annafahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sai ya zargi Khalid akan wannan da jama'ansu. Ce, "Khalid, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Ai mutum ya musulunta bai kamata ku taɓa su. Me bambancin ku da su? Ai musulunci ne. Ko ma me ake nema a wurin su? Musulunci. To in dai ya karɓa, to a wuce gurin kawai, bai kamata ba." Wa arsala Aliyan fa waddahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki Aliyu bin Abi Talib ya je nemi ƙaunansu, soyayyansu, kulla soyayyansu da manzo. Yanzu ai manzo za su tsani manzo. Me yake yaƙan mu don musulunci? Mun musulunta ma bai bar mu ba. To kaga gaba kenan wata sabuwa ta mecece ba san dalili. Yana da matsala ƙwarai mutum ka hukunta shi, shi bai san laifin da ya ba. Ba ku gane ba. Ya ka tura Aliyu, kafin Aliyu ya tafi aka ɗibi wani ɗan ƙulli mai kyau mai yalwa, aka ce, "Aliyu ya je ka sassan masu waɗannan, ka haƙurƙurtar da su, wa ardahu, kuma ka nemi yardansu, su yafe, su kau da kai, su yi afuwa, su yi waye da sauransu. Lallai ka wannan ai musu kuskure." Manzo da kansa sai da ya addu'a ya ce, "Allahumma inni abra'u ilaika, ya Allah, ina neman kuɓuta gare ka, mimma sana'a Khalid, daga abin da Khalid yayi. Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a Khalid. Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a Khalid."
Kuma wannan shi zai nuna ma cewa duk ƙoƙarin mutum to akwai kuskure a ciki. Domin Khalid irin bajintar da ya yi muka karanta a baya, har da inda aka kashe kwamandoji guda uku ba, shi ya zo ya gyara a wurin nan fas ya zama an ci nasara. To amma yanzu gashi ya yi kuskure kuma har an zo manzo da kansa kuma yana ce yana zarginsa, yana nuna mai cewa bai yi abin da ya kamata ya yi. To wannan shi ne ɗan adamtakan kenan. To a irin wannan sai ka ga mai ƙin sahabi sai ya fake da irin wannan gabar, dama ta samu kenan. Ya zo yana ɓata su, yana kushe, yana faɗin maganganu marasa daɗi a kansu. Wannan kuma ba daidai ba ne. Wa fi hazihi sana kana sariyatu Qais bin Sa'd bin Ubada ila Suda'i. Dan kuma aka tura Qais zuwa Suda, nahiyatul Yaman, ta ɓangaren Yaman. Wa fi hadhihi sana, wa fi Shawwal min hadhihi sana kana ghazwatu Hunaini. A wannan shekara ne aka yi yaƙin Hunaini. Kaga nan bai ce sariyatu Hunaini, sai ya ce ghazwatu, saboda manzo da kansa sai da aka je Hunaini. Ka duba ba Hunaini, har ayoyi sai da suka sauka akan Hunaini, amma saboda littafin da ya ce ma talhisi ne, dubi kalmomi nawa ya ce kanar ghazwatu Hunaini, iya abin da ya faɗa kenan. Amma to wannan zai sai gamsar da kai menene ya faru a Hunaini? A ba zai ba. In kana so haƙiƙanin ka gane komai, me dalili, me ya faru, wa suka zo, me ina suka je, ya aka yi, me, to Allah sai ka koma manyan littafai kuma. Shi yasa tun farko ya ce wannan littafi khulasa ne, to khulasa ne. Ya ɗan haska ba dai ga abubuwan da ya faru, ga lokacin da suka faru, kuma ga hidimar da sahabban nan suka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma idan kana son ƙarin bayani filla filla, daki daki, komai, to sai ka koma can sama kuma ka ƙara dausa. Ku je ku yi group a majalisin ku ko a majalisar ko a sa'o'in ku ko group na ɗalibai ko na waye, ku siyo littafin. Wannan littafi akwai sharhi kala biyu. Akwai wani littafi sharhinsa mai mujalladi 3, akwai kuma namu wanda 'yan daura suka ba mai mujalladi 1. Ko ba ku sayi guda uku ba, ya ku sayi mai ɗayan. Ku yi group ko uku ko huɗu, kar ku yi da yawa. Ku yi da yawa za a zo a yi ta ba da labari ba za a gane. Samu ku uku ko huɗu, ya yi yawa biyar, ku taru ku bi shi daga bango har bango ku sauke shi. Kuma in kuna so za ku yi mai daura irin taku. Ce to mu ware sati 2 mu sauke littafin. Kar ku ja lokaci ya daɗe da yawa ku sha, ba zai ba, uzurori su riƙa gitta. A sati za ku ware, kullum mu ware mai awa 3, awa 4, ko da daddare ko da rana ko da asuba, da an yi sallah asuba mu zauna zuwa ƙarfe 9 ko zuwa 10. Mu ware rana ko Asabar da Lahadi da sauran dai yadda kowa irin faragarsa da lokacinsa. Da haka ake samun ilimi. Sai ku yi muraja'ansa daga farko har ƙarshe. Ko mu malaman daura yanzu muke ƙaruwa da sirar, domin mafi yawa ba ma karanta sirar nan saraha. Yanzu ne muke bibiya mu ma mu ƙaru, mu ai haska mana cewa to akwai wani ɓangare da ya kamata shi ma mu dawo kansa, mu ɗan kaɗan giyarta kanka da kanka, ka zama kana da wani malaka, wato ka san wani abubuwa a ciki. Shi yasa daura albarka gare ta. Ko kai malami ne, in kai alaƙa sai ka ga ka amfana da wasu abubuwa masu tarin yawa. Allah ya sa mu ƙara amfana. Yace wa fi Shawwal min hadhihi sana kana sariyatu Awtas bi qiyadati Abi Amir al-Ash'ari. A cikin Shawwal ne na wannan shekara aka tura Autas da jagorancin sariyatu Autas, aka tura zuwa Autas da jagorancin Abi Amir al-Ash'ari, ɗan uwan Abi Musa al-Ash'ari, cewa su je Autas domin su je su gyara wannan gurin. Wa fi Shawwal min hadhihi sana kana sariyatu Tufail bin Amru ad-Dawsi. A wannan shekara ne aka tura sariya Tufail bin Amri ad-Dawsi li hadami sanam Zulkaffai, domin ya rushe gunkin nan da ake kira mai tafi biyu. Haka aka yi gunkin, yana da tafufuka guda biyu haka ya ɗaga su. Fa ash'ala fihi nara, ya je rura mai wuta, Kawai ya sa bataliyar tasa, ku yi nan, ku ɗebo kirare, ku ɗebo kara, ku zo. Sai aka ta hura mai wuta ba ƙaƙƙauta, har da ya sha wuta sai da ya tafi ƙasa. Kuma yana yi yana rera musu waƙa. Kaɗan cikin waƙar yana cewa: "Ya zal kaffaini lastu min ibadika, miladuna aqdamu min miladika, ana hashastu nara fi fu'adika." Ya zal kaffain, ya mai tafi biyu, lastu min ibadika, ni ban zama daga masu bauta maka ba, kai ba ubangiji na ba ne. Miladuna aqdamu min miladika, kuma mun riga ka haihuwa, kafin ka zo a yi ka mu an yi mu ko tuntuni, mun girme ka kenan. Kuna fahimta ko? Ya ce ana ni ɗin na hashashtun nara, na rura wuta, fi fu'adika, cikin zuciyarka. Yau yanzu ga ka kana shan wuta, wuta na babbake ka, kuma sai ka je ƙasa. Haka ya gurguza shi sannan ya dawo. Wa fi Shawwal min hadhihi sana, ya ce wa fi ɗariƙi li hisari Ta'ifa, a hanyar Manzo sallallahu alaihi wasallam domin yi wa Ɗa'ifa takunkumin tattalin arziki. Hisar shi ne a kewaye gari, ba shiga ba fita. Kuna da abinci a ciki to kun tsira, in ba ku da abinci yunwa ba ta sa ku ku yi biyayya. Yawwa. Ya ce marra bi buhratin Ruga, sai ya bi a kogin Ruga. Fabtana biha masjidan, sai gina ɗan masallaci a wurin, ya yi zango, ya huta ‘yan kwanaki, shi da sahabbansa suka huta a wurin. Fa salla fihi, ya yi sallah a ciki, qabla wusulihi ila Ta'ifa, kafin ya ƙarasa ya isa garin Ta'ifa. Wa fi Shawwal min hadhihi sana fi buhairata aidan, a wannan buhairatin Rugati, qatala rajulun min Bani Laithi, wani mutum sai ya kashe wani mutum daga Bani Laithi a wannan gurin. Qisasan, qatala rajulan min Bani Laithi, manzo sai kashe wani mutum daga Banu Laithi qisasan, saboda kisasi da aka yi, bi rajulin min Huzail, saboda shi ma ya kashe wani mutum daga kabilar Banu Huzail. Wa huwa awwalu qisasin fil Islam, shi ne farkon kisasi a musulunci. Ai Allah ce, walakum fil hayat hayatun, yawwa, wa fil qisasi hayatun, walakum fil qisasi hayatun. Da kowa ya san ka taɓa wani za a taɓa ka, da kowa ya shiga taitayinsa. Amma Turawa da sharrin su masu mulkin duniya sai suka hana wannan domin a ci gaba da ɓarna, domin su sai ana ɓarna sannan za su samu cinikin tarkacen da suke yi. Ya ce wa fi Shawwal min hadhihi sana kanar ghazwatu Ta'ifa, aka yi yaƙin Ɗa'ifa ɗin gaba ɗaya bayan an musu hisar na tattalin arziki, an kewa sa musu takunkumin tattalin arziki da suka galabaita suka ji jiki, aka yi ta jifansu da majajjawa, suka yi ta jefowa Manzo sallallahu alaihi wasallama. Da ƙyar Manzo ya zango a kusa da garin ba sai da ya ja ya ɗan yi baya ya koma gefe ya ƙara shiryawa, sannan aka zo aka koma jiki. Sun sa katanga sun kewaye garinsu. Jifa haka ake majajjawa. Kun san majajjawa ko? Eh? Aran ba ka san majajjawa? Kai? Eh. Shi ne ake kira manjaniku da Larabci. Manjaniku. Wannan shi ake kira majajjawa. Kuna fahimta ai? Haka ake yin sa. Sun samu duk mun san su saboda mun yi rayuwar karkara. Duk da kala-kala ne. Haka ake yin sa. Sai a kulle nan, nan kuma a ɗaure shi a dunkule shi haka. Kuna fahimta? Sai a sa dutse a nan, wannan an saƙa shi haka. Haka ake yin sa. Sai a sa dutse, sai a naɗe nan, a haɗa da nan. Sai a haɗa a riƙe nan, nan kuma a sa ɗan yatsa haka a zira. Sai a sa, in an sa dutsen sai a wulla. Fidi, fidi.
Sai ka ji har ƙugi fa yake. In an samu gwani wanda ya iya harkar, haba, sai ka ga ya tafi. Gum inda ya buga kuma sai ya fasa. To nan sai aka yi ta fama da shi, ana fama da shi, aka yi, aka yi, aka yi. Da kyar aka cin masu. Na'am. Kuna fahimta ai. Yace, wa fi Shawwal min hadhihi sana fi hisari Ta'if. Manzo a wannan shekara sanda aka kewaye Ɗa'ifa, nazala nafarun min raqiqi Ɗa'ifa, sai wasu jama'a daga bayi na mutanen Ɗa'ifa suka zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa ataqahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo ya ‘yanta su. Minhum Abu Bakarata radiyallahu anhu. Daga cikinsu akwai Abu Bakarata, ba fa Abubakar ba, ku gane bambancin su. Yauwa, Abubakar daban, Abu Bakarata, wancan ta sai ka sa ta ɗin daban. Wa fi awakhir Shawwal min hadhihi sana, ya ce a ƙarshen Shawwal na wannan shekarar, rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alhisara. Manzo ya ɗauke musu wannan takunkumin tattalin arziki ani Ɗa'ifa, ga mutanen Ɗa'ifa. Yanzu an buɗe ƙofa, za su iya fita su yi fataucin su, kuma za a iya zuwa a kawo musu kaya a yi fatauci a cikin su. Thumma raja'a ila Ji'rana, sannan manzo ya koma Ji'rana. Faqadima alaihi wufudu Hawazina, sannan ayarin Hawazina suka zo wurinsa. Qad aslamu, sun musulunta. Faradda alaihim asrahum, manzo sai ya mayar musu da fursunonin yaƙin su. Tunda ya ce dawa an buga da su, su ma an buga da su sosai. In kana so ka gane, sai ka koma can littafan su, manyan littafan, sannan za ka gane cewa eh, su ma ba, wato ba ƙaramin gumurzu aka yi da su ba. Mun gama da watan Shawwal. Ya ce wa fil Zilqa'idati min hadhihi sana, a cikin Zilqa'ida, wasu ce Zilqa'ada, farraqa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ganaima. Manzo ya raba ganima, wa a'tal mu'allafata qulubuhum kathiran. Sai ɗibi dukiya da yawa ya ba 'yan mu'allafati qulubu. Kun san a cikin Suratu Tauba aya ta 60, Allah ya magana waɗanda za a ba su zakka, ya lissafa kasonsu. Ya ce, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil, sai ya ce faridatan. To a nan ya ce wal mu'allafati qulubuhum. To wannan mu'allafati manzo sai kasa da yawa ya ba su. Kuna fahimta ai? To ya ce wa wakkala al mu'minina ila imani. Mu'minai kuwa ya jingina su ga imaninsu. Da ya raba suna sa ran za su samu, sai ba a kasa da su ba. To wasu sai suka samu damuwa, don a koya mana ɗabi'an ɗan adam. Ɗan adam in ya samu damuwa, wani in ba ya furta ya yi magana ba, to ba sai kamu da hauhawan jini, ko ya kama ma kuka, ko wani damuwa dai ya ga ba zai sake ba. Amma in ya samu ya furta abin da ke cikin bakinsa, ya faɗa, shi kenan sai a wuce gurin. Kuna fahimta? Wani ɗaɗɗaurewan jiki da ɓata rai da waye kumfan jiki da yadda jikinsa yake karkarwa, sai ka ji duk ya sace. Manzo sai ba su haƙuri, ya yi masu bayani, ya ce wayannan fa, in an ba su wannan dukiyar fa, garuruwansu za su tafi. Ku kuma kuna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan ku kun fi kowa kyakkyawan kamu da samun cin nasara. To ya yi musu wannan dogon bayani, wanda shi ma in ka koma can littafai za ka samu. Sannan suka samu natsuwa, suka abin nan. Faqama Zul Khuwairisa. To. Faqama Zul Khuwairisa faqala ma qala. Zul Khuwairisa ya tashi ya faɗi abin da ya faɗa, wato wa a'taha, bai mata kyauta, wa atlaqaha, ya saki. Sai aka kai da ta zo, ta ce, "Ya Rasulallah, ni fa ƴar uwarka ce, amma wurin shayarwa." Kuna fahimta ai? Ni ƴar uwarka ce wurin shayarwa. Sai ya ce miki, "To ta yaya na zama ƴar uwata ta wurin shayarwa?" Sai ta nuna mai, ta ce, "Kaga nan gadon bayan, sanda muke ƴan ƙanana muna irin wasan yara ɗin nan, akwai cizo da ka taɓa yi mun, yana nan a tabon, yana nan a gadon baya." Manzo ya ce, "Eh, lallai gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, na yarda." Sai ya cire mayafinsa, sai ya shimfiɗa, ya ce ta zauna a kai. Ta zauna a kan mayafin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya girmama ta, ya Ware ta, cire ta daga cikin fursunonin yaƙi, ya yi mata kyaututtuka, ya yi mata goma ta arziki. Sannan daga baya sai yake bata, yake neman shawararta. Ce kin gani, kina so sai ki zauna cikin mu cikin ni'ima da walwala da baki da matsala komai. In kuma kina ganin za ki koma cikin 'yan uwanki, baki da matsala, nan ma sai ki koma. Ce to, daga baya ta ce za ta koma cikin 'yan uwanta. Manzo ya ɗibi dukiya da abin da 'yan rakiya duk ya tattara ya bata ta koma. Can kuma da ta koma sai ya zama dalilin musulunta su, su kuma. Duk sai suka fara musulunta, suna karɓar addinin musulunta. Shema'u. Amma yanzu da a cikin ku akwai mai 'ya mai suna Shema'u? Eh? Kai, babu. Eh? Babu. A na ji wani ya ce akwai. Ina yake? Oho, kana da ƙanwa Shema'u kenan. To alhamdulillah, abban ku yayi ƙoƙari kenan. Ya kamata ku ma ku yi ƙoƙari. Allah ya sa mu dace. Yace wa fi zilqa'dati min hadhihi sana i'tamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-Ji'rana. A wannan shekara ne manzo sallallahu alaihi wasallam yayi umra daga Ji'rana. Qatada, Allah ya ƙara mai yadda, ya tambayi Anas, Allah ya ƙara mai yadda, nawa ne umran manzo sallallahu alaihi wasallam? Yace guda huɗu ne kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Yace aikin hajji fa? Yace guda ɗaya ne. Shi yasa a aikin hajji in kai ɗaya ka sauke farali. Ɗaya in kai ka sauke farali. Musamman ma in kai sa'a ya karɓu. Amma in kai aikin hajji bai karɓu ba, to nan kuma wanda ma bai je ba ya fi ka gata, don bai asarar dukiyarsa. Kuna fahimta? Amma umra ana zuwa karratin wa marratin. Akwai wani yana cewa wai shi wajen shekara 10 bai taɓa fashin umra ba sai da aka yi corona. Duk shekara sai ya je. Ce da yana targeting ya je azumi, sai ya gane cewa in ya yi targeting azumi, in ya samu matsala to ya yi asara. Sai ya zo ya ajiye magana azumi. Duk sanda dama ya samu kawai dai je umra. Ka gani? To umra ana maimaita, aikin hajji ma ana maimaita, amma dai na farillan. Eh? To. Wa fi zilqa'adati min hadhihi sana tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Fatima. A Zulqa'ida ne manzo ya auri Fatima bintu Dahhak al-Kilabiyya. Fasta'adat minhu. Sai ta yi a'udhu billahi da shi, ta nemi tsari da shi. Da ta yi haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh, kin nemi tsari da wanda ya isa a nemi tsari da shi. Tafi, ki je ki koma cikin, koma gidan iyayenki." Ya rabu, wa faraqaha. Fasta'azat minhu wa faraqaha. Nan take manzo ya rabu da ita, ya ce to ta tattara ta koma can. Fakanat ba'da zalika, sai ta kasance bayan haka, talqutul ba'ara, tana sambatu, shine talqutul ba'ara. Tana faɗin maganganu wanda ita ma bata san wace irin maganganu take faɗi, saboda abubuwa sun rikice. Ta gane wato ba ƙaramin asara ta tafka ba, wai, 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 wai. An samu akasi ƙwarai da gaske. Wa taqulu, tana cewa ana shaqiyatu, cewa ita ce ta yi rashin arziki ƙwarai da gaske, ita mara arziki ce, ita mara arziki ce, ita mara arziki ce. Kuma abin da ya faru ya riga ya faru. Allah ya riga ya hukunta haka, Allah ya kiyaye. Shi yasa ba a lissafa ta cikin ummahatil, barakallah, ummahatil mu'minin, a can daban take. Wa fi zilhijjati min hadhihi sana waladat Mariyatu bintu Shamun Ibrahim bintu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace a wannan shekara ne Mariya ‘yar Shamun ta haifi Ibrahim ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo yayi mai hidima sosai. Nan take a ranar, masu sharhi suka ce a ranar manzo ya raɗa mai sunan Annabi Ibrahim. Ce sunansa Ibrahim. Aka ce me yasa? Ai ce sunan babanmu ne. Sunan babanmu ne. Saboda haka yana da kyau kai ma Allah baka ‘ya ka sa sunan ɗa ko ‘ya ka sa sunan iyaye. Koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma matar Abu Hind, Ita ta yi unguwar zoma nata, sai ta je ta gaya wa mijinta Abu Hind, an samu ƙaruwa, a gaya manzo ya samu ɗa. Ya je ya gaya masa, manzo ya ta musu hidima, ya musu kyauta masu tarin yawa. Saboda haka mutum ya zo ya ba albishir irin wannan, babu laifi ka mai tukuici. Fa fi hadhihi sana waladat Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara kuma Zainab 'yar manzo sallallahu alaihi wasallama ta haihu. Ya samu ya ɗa kuma ya samu oho. Min Abil As bin Rabi' ibnataha Umama, 'yarta Umama, allati kana yahmiluha annabi sallallahu alaihi wasallam fi salati, wanda manzo yana ɗaukar ta a sallah. Wa fi hadhihi sana umila al-minbaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa khataba alaihi. A wannan shekarar ne aka yi wa manzo mumbari har yayi huɗuba a kai. In za ku iya tuna a Bulughul Maram ko a Riyadus Salihin ko kuma a Umdatul Ahkam ne, wata mace ta zo ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, in ka yarda in maka mumbari domin ɗana kafinta ne. Za ku iya tunawa ko? A cikin ku akwai kafinta? Ai, babu. Ka gani ko? Manzo ya ce, la alaik, ba ki da matsala. Ta je ta sa ɗanta ya yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam mumbari mai kyau, aka zo aka sa mai, ya hau kai ya yi huɗuba. Sai wannan kututturen da da manzo sallallahu alaihi wasallama yake hawa a kai ya yi huɗuba. Kuna fahimta kuwa? Ina ma gurin ya ce, fa hanna ilaihi jizi'u. Jizi'u shine kututturen dabino. Wannan kututturen dabinon da da manzo yake hawa a kai, sai fa hanna ilaihi, sai ya nuna damuwa gare shi. Alladhi kana yakhutubu alaihi, wanda yake huɗuba, kututturen sai ya kama kuka. Ya Rasulallah, me haka aka yi, me ya faru? Yana nuna damuwarsa. Ce, to me ya faru? Ya ce, to ni da kun manzo sallallahu alaihi wasallam ina samun albarka. Yanzu an ɗauke min wannan ni'ima da nake samu. Ga ambatan Allah, ga zikiri, duk ana yi, ina ji yanzu duk babu wannan. Ai wannan ba ƙaramin asara ba ne. Ka gani? Ya ce, wa fi hadhihi sana wahabat Saudatu ummul mu'minina yawma. A wannan shekara ne Sauda ta ba da yininta, kwananta ga ummul mu'minina, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. A ɗabi'ar rayuwa ga wayayyu, mutum ba zai ci duniya biyu ba, ba zai ci zamani guda biyu. Ka ci zamaninka, ka ci zamanin wani ka, ba haka. Sanda mace aka auro ki budurwa, kin ci zamaninki. Daga baya ƙaddara, mai ƙaddartawa ya ƙaddara, aka auro wata daban, ƙila ma wanda aka auren nan ko dai 'yarki ko ma jikanki. Kuna fahimta ko? Ki ce sannan ne kuma za ki dawo ke ma ƙaramar yarinya, ku yi ƙwanji, ku yi kishi da shi, ai akwai rigima. Eh, akwai matsala ƙwarai da gaske. Ai kullum ya'malu ala. Kun gane ai ko? Yauwa, da ta fahimci girma girma ce, sai ta ci girma. Eh, da a ce ba ta a gidan, gara a ce za a lissafo matan manzo a ce na ɗaya wance, na biyu wance, da a dai sa da ita ko? Na uku za a ce da wance, da Sauda. To ko wannan ta samu ita buƙata ta biya. Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce wa fi Zulhijjati min hadhihi sana, mun gama da Zulqa'ada, mun koma Zulhijja ƙarshe kenan. Hajja bin nasi Attadu bin Asid radiyallahu anhu amiru Makka. Sarkin Makka Attadu yayi hajji da mutane, ba fa musulmi duniya ba, mutanensa, sannan shine sarkin Makka. Ya ja zugansa ya je yayi aikin hajji. Wa fi hadhihi sana tuwfiya Mughaffal bin Abd Nahabi al-Muzini, walidu sahabi Abdullahi bin Mughaffal. Yace a wannan shekara ne Mughaffal bin Abd Nahabi ya rasu, mahaifin Abdullahi bin Mughaffal, walahu suhuba, yana da daraja ta sahabi. Wa fi hadhihi sana aslama Ka'ab bin Zuhair. A wannan shekara ne Ka'ab bin Zuhair ya musulunta. Wa qala qasidatuhu al-mashhura fi madahi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wannan ƙasidar tasa shahararriya wajen yabon manzo sallallahu alaihi wasallam, Banat Su'adu. Bari fara wani ya ƙara samu. Banat Su'adu fa qalbi al-yawma.
Kai, kuna da aiki ba. Wannan kuma syllabus ne bayan high Islam a nan ke. Banat Su'adu fa qalbil yawma mutayyamun indahu ababu. Wallahi kun dawo kuna karatun Arabiya. Lugar nan sai kun karanta ta. Ba karatun hadisi gaskiya ne, karatun Qur'ani ba gaskiya ne, karantar sunna gaskiya ne, amma wallahi sai ka haɗa ta da lugha, sannan za ka gane waɗannan hadisan, fiƙihun da suke cikinsu. Littafan fiƙihu da kake karanta akwai ba ana cewa fiƙihun lugha. To sai ka yi zurfi a lugha sannan za ka fahimce su. Ku riƙa karantar lugha nan, kar nan gaba mu zo muna ta rasa yadda za mu yi. Zuhair ya musulunta, amma fa sai da ya wahala, ya wahala tukuna. Zuhair ya faɗi maganganu mara daɗi akan musulunci. Sai aka ce mai manzo ya ce to a nemo ka. Ya gudu ya je nan, ce ka ina ba za ka samu mafaka ba. Ya je can a ce ka ina ba za ka tsira ba. Can ba ya je, sai wani ɗan uwansa ya kewaya wurin sai ce ka ga gaya ma magana ta gaskiya, bayan da za ka tsira ka je gaban shi da kanka ka tuba kuma ka musulunta. Shi ne kawai zai kuɓutar da kai. Sai gashi ya ruga ya je da kansa ya musulunta, kuma ya yabi musulunci, ya yabi sahabbai, ya yabi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin masallacinsa sai manzo ya cire abin ladin sai ya murmushi, suka ji daɗi. Manzo ya bai kyaututtuka, daga nan ya juya kuma ya ta surfa wa mushrikai maƙiya musulunci da sassarfa musu maganganu sosai, yana gaya musu yana kare musulunci. Zuhair bin Abi Salma ke, Allah ya samu gane. Ka'ab bin Zuhair da ke so in ce, ko yanzu wannan Banat Su'adu, in kana da waya da kace Banat Su'adu za a watso ma waƙoƙinsa. Iya abin da za ka sa ka, da ka sa Banat Su'adu, to za ka gani an watso maka su kala kala, sai wanda ka zaɓa. Da masu rubutu irin na da da na yanzu, manya da ƙanana, duk za a turo masu. Ya ce wa fi hadhihi sana tuwfiya Zainabu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara Zainab yar manzo sallallahu alaihi wasallam ta rasu, wa hiya akbaru auladi, ita ce mafi girman ƴaƴansa gaba ɗaya. Wa ghassalaha Ummu Atiyya, Ummu Atiyya ta wanke ta radiyallahu anha. Har ma manzo yana cewa to in kun wanke ta kun gama ku sanar da ni. Kun sanar da ni. Da suka sanar da shi sun gama, ya ɗau mayafinsa, gyautarsa ya miƙa ya ce ku nannaɗe ta a ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadhihi sana ba'asa Rasulullah sallama Amru bin al-As ila Ja'fara wa Amru ibnai Jalandi min al-Azdi. Cewa wannan shekara aka tura Amru. Oh, lokaci ko? To mu tsaya a nan, na ƙarasa zan yi, shi yasa ba ma son yin sharhi. Ko ku je ku karanta sauran da kanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.